Fa Sayyada Sadiya Haruna ta fito tana magana akan abin da yake faruwa a TikTok. Baban nan ya yi kace-kace da Rahama Sa'idu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, ta fito tana magana akan abin da yake faruwa a TikTok da ita. Inda ta fara da cewa ita fa ba mai raba ta da mijinta, domin kuwa mijinta mutuka raba takalmin kaza, babu wanda ya isa ya raba ta da shi. Sannan ta ƙara da cewa musamman ma Ladingo, Ladingo ta mata abin da ba za ta taɓa mantawa da ita ba, don haka ita ma ba za ta bar ta ba. Sannan ta lissafo wata momi, inda ta ce ita ma wannan momin da ana yin uwa ta biyu da ta ɗauke ta a matsayin biyu, domin kuwa ta mata riga, ta mata wando. Sannan ta ƙara da cewa akan an fito da wani voice note ɗinta ko kuma dai wani abu zai sa ta ta daina abin da take yi a TikTok ba. Mun kuwa yawan mutane sun fi saninta a TikTok, to don haka fa ba za a hana ta TikTok ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku Kano idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mutane ne suna ta kira na, har da Anti Jamsi a ciki, take ce min, "Sayyada, ba na hana ki ki daina sake baki ma kowa ya kina sake baki kina hira ba?" Na ce, "Anti Jamsi, dakata, na yi hankali, na shiga cikin hankali na. Wannan hiran da kike kallo ga baki ɗaya hira ce da ni da mijina muke yi. Kishiyata ta ɗauka ta kwashe ga baki ɗaya, wato a mutu har liman. To amma ban da ni, ina nan da mijina daram, babu mai raba sai mutuwa. Sannan wacce ake cewa momi ta ci amana ta, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga uwata da ta haife ni, to idan ana neman uwa na biyu a duniya, to bani da shi wanda ya wuce Momi Ikra. Wallahi har gobe har gata uwata ce ni, bata ci amana ta ba. Sannan har jibi ina tare da Ladungo, Ladungo bata min butulci ba, saboda voices ina da mijina da yawa. Ban san how long za ku zo kuna posting abin nan ba, to I don't have time in ci gaba da biye muku ina explanation. Ladungo bata ci amana ta ba, wata maganar mu na daban ne ake yi. Kuma duk mutumin da Allah zai haɗa ka, excuse me baby, duk mutumin da Allah zai haɗa shi da abokiyar zama irin na Ladungo, to ya gode wa Allah, saboda iya halacci, iya halacci Ladungo ta yi min da kuma mun yi zamantakewa wanda I will forever cherish the beautiful moment we share with Ladungo. Yawwa, abin an yi ne a haɗa tsakanina ni da mijina. To alhamdulillah, abin ya zo daidai gaban da babu shedan da ya isa ya hura min kai ya ce min, "Sadiya, ki bar gidan aurenki," in bari, babu shi. You want me to fight my husband? No, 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 no. Allah da ya raba mu da sharrin kishiya. Yana bacci kika kwashe duk chatting ɗina ni da shi kika tura a wayanki. To na gode wa Allah, ba hiran iskanci muke yi da mijina ba. Kuma babu auren da ba a samu matsala a duniyan Allah nan. Aure idan ka gan shi, ko wata ɗaya ne ko wata 2, shekara ɗaya, shekara 10, duk aure ana samun misunderstanding, ko mana wane ne. So ba a kaina ba ne don an samu misunderstanding wai zan ce ba na tare da mijina. Ni ba zan miki bayan da kike mun, amma aniyanki zai koma kanki da kanki. Ai Allah na tuba ka haife ni, tozarcin da kike wa Best Choice yanzu a duniya, ina tunanin ko direban ki ne ko me miki wanke-wanke da shara ne a duniya ya wuce ki tozarta shaka. Wai mijinki da ya gan tsiraicin ki, kika gan tsiraicin shi, sabaken bakin kishi. Wai ke kina tunanin mutuwa kuwa? Kina tunanin za mu mutu? Gwara wayancan kafurai ne suna yi, amma yanzu magana ne ni da ke nan musulmai. Kina tunanin zaki mutu? Kina tunanin mutuwa kuwa? Akan Sayyada Sadiya Haruna kin gwammata da ki shiga wuta? To Allah ya shiryar da ke. Amma ni kin gani, wallahi duk voices ɗin da za ku cire na gurin Best Choice, ba zan taɓa jin haushinsa ba. Babu shedan da ya isa yanzu ya hura mun kunne na ya ce, "Sadiya, ki bar gidan mijinki," saboda na lura wannan aure nan ya tsaya muku a wuya. To sai dai ku yi haƙuri. Sannan Ubangiji Allah ya saka Rashida mai sa'a da alkhairi. Baby, stop na. Me yasa komai kana son wasa ne? Allah ya saka Anti Rashida. Anti Rashida, na gode da shawarar da kika bani, duk da cewa a lot has happened a baya. Har yanzu ni kunya ma nake jin ina miki magana. Na gode sosai, Anti Rashida. Ni da Best Choice?
Mutuka raba. Ku ta yi, kar ku fasa, ku ta yi. I think that's all I can say ko? Momi Ikram, dan Allah ke ma ki haƙuri uwata. An yi dragging ɗinki a cikin wannan ƙazamin case ɗin nan. Ladungo my baby girl, ke ma ki haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri, Anti Rashida ku yi haƙuri, dukkan ku ukun nan dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kuma shawarin da kuka bani wallahi na ɗauka kuma na yi amfani da shi kuma ina ganin nasara. Sunan faɗan nan ƙaiƙayi ko makan mashekiya. And this is my last response, insha Allah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine baban nan yayi kace-kace da Rahama Sa'idu bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato baban nan, da ya fito yake magana akan cewar a gaskiya abin da Rahama Sa'idu ta yi ya kamata kowa ya fito ya faɗa mata gaskiya, domin kuwa gaskiya ɗaya ce daga inta sai ɓata. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya mutane da yawa sun zo garin Kano kuma sun yi arziki a musu komai ba, to don haka Rahama Sa'idu ta shiga hurumin gwamnati ne, shi yasa har ta kai ta kawo aka mata wannan abu. Sannan ya fara lissafa 'yan Kannywood wanda asalinsu ba 'yan Kano ba ne ba, inda a ciki har da Sarki Ali Nuhu da kuma wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Adam A Zango, inda kowanne dai daga cikinsu ya bayyana asalinsu. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Jiya na yi bidiyo akan kasancewar wani sharhi da ne da nace jihar Kano ba a yi wa mutum gori kuma ana karɓan baƙi, amma wasu ba su fahimci hakan ba. Ok, duk wanda yake zuwa Kano ya san kasuwar Kwari, ya san Ƙofar Wambai, ya san kasuwar Kurmi, ya san kasuwar Sabon Gari, ya san Unguwa Uku, ya san duk inda sansanin inda baƙi suke zama da inda suke zuwa suke kasuwanci. Mu yi wa kanmu adalci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaf arewacin Najeriya ba inda ɗan kasuwa zai je ya ci gashin kansa ya je ya zama mutum wallahi irin Kano. Ok, ajiye wannan, mu dawo ɓangaren harkar fina-finai. Duk wanda ya sani ya san cewa Ali Nuhu mahaifin shi ɗan Gombe ne, mahaifiyarsa 'yar Maiduguri ce. Adamu Zango kowa ya san ɗan Kaduna ne. Sadiq Sani Sadiq mahaifin shi ɗan Jos ne, haifuwan Jos ne, mahaifiyarsa 'yar Borno ce, 'yar Biu ce, Babur ce, kowa ya sani. Sani Danja Bayarabe ne, kowa ya sani. Isa Feroz Khan wanda kuke kira Presdo a Labarina ɗan Maiduguri ne, ga gidansa a nan Gomari Airport. Ok, wannan yaron Dadi wanda kuke cewa Abale, shi ma ɗan Yobe ne, ɗan Gashuwa ne, kowa ya sani, in ma ba ku sani ba ku sani. Adamu Hassan Nagudu ɗan Jos ne, ɗan Plateau ne. Yakubu Muhammad ɗan Bauchi ne. Umar M Sharif, asalin Umar M Sharif ɗan Yobe State ne, in ba ku sani ba ma ku sani asalinsa, amma a Kaduna aka haife shi, a Kaduna suka zauna, amma 'yan Yobe ne asali. Baban Chinedu ɗan Funtuwa ne, Funtuwa Katsina kenan. Wannan Rarara kowa ya sani, wannan almajiri ne, ƙolo ne aka kawo shi almajiranta, ɗan kutumar uba, ɗan renin wayo. Almajiranta aka kawo shi ya koyi addini, amma ya zo ya fake da waƙa, ya zo ya addabe mu, har ma yake zuwa yake faɗan ƙarya domin interest ɗin kansa, ya je a bashi kuɗaɗe, ya yaudare mu. Rarara kenan, ɗan renin wayo kenan, ɗan kutumar uba. Sorry na zage shi, ku yi haƙuri, na a fasace nake ne wallahi. Almajiranta aka tura shi, ɗan Katsina ne, ɗan Ɗanja. Duk wanda ya san Ɗanja Local Government a Katsina, to nan ne akwai wani gari Kahutu a can cikin Ɗanja, ɗan nan ne, kowa ya riga da ya sani. Wannan yarinya da suke tare za ku ganta kamar ma matar shi za ku gani. Yauwa, tunda na faɗe shi kun ga ya kamata na faɗi matarsa yi. Wannan Aisha Humaira ɗin nan, ita to wasu dai sun ce yar Maiduguri ce, amma ni ba ni da tabbaci, saboda idan da ɗan yar Maiduguri ce da zan ga alamu, tunda kun ga dai bari dai kawai kar a yi tone tone, amma an ce yar Maiduguri ce, a barta yar Maiduguri. Hadiza Gabon, wannan ko ban faɗa ba kowa ya riga da ya sani, ba yar Kano ba ce. Fati Washa yar Kaduna ce. Fati Nijar ba sai na faɗa ba, kowa ya san ƙasarta.
Rahama Sadau 'yar Kaduna ce, kowa ya sani. Jamila Na Gudu 'yar Bauchi ce. Sadiq Sale, wannan kaninmu ne, dan Maiduguri ne shi ma, kowa ya sani. Usainin Danko ɗan Jos ne. Ibrahim Danko, asalin Dankon kenan wanda ake cewa Danko, shi ma ɗan Jos ne, ɗan Plateau State ne. Billy O, shugaban 'yan rappers kenan, ɗan Maiduguri ne, ɗan nan Hausari ne, kowa ya sani, dan mu da shi yake mana aski ba. Yawwa. Nafisa Abdullahi 'yar Plateau ce, 'yar Jos ce. TY Shaba, Shaba kenan, shi ma dai ɗan Borno ne, don ina tunanin babur ne ma, ɗan biyu ne. So wannan a gurguje kenan. Duk waɗannan mutane da na kira, in dai kana kallon harkar fina-finai, kana bibiyar harkar fim da waƙoƙi, baka isa ka ce baka san wa'annan mutanen ba. Sun samu ɗaukaka, sun yi fice. To wa'annan babu ɗan Kano ko ɗaya a ciki. Kuna ji na faɗi har jihohinsu. Kai musti sarne na lan are. So wa'annan duka ba ɗan Kano a ciki. To ta ina za a ce mana wai Kano ana gorin gari, ko kuma ana gora wa mutum wai shi ba ɗan Kano bane? Ƙarya ce wallahi. Duk wanda ya faɗa haka, to sai dai ka faɗi san ranka, amma mu muna faɗan magana ne tsakaninmu da Allah. Yawa, kun ji wa musti ma ya faɗa. Yawa, ade yana mana yanda jire jire ko. To da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta yi magana akan abin da yake faruwa a TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke ta trending na wannan sharar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, inda kowa da ya sani Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara yin wata katoɓa da aka hango wani screen recording yana ƙara yawo a social media. To akan wannan ne dai Sayyada Sadiya Haruna ta fito take magana akan cewar ita fa babu wanda ya isa ya hana ta TikTok, domin kuwa TikTok a nan aka santa. Ta ƙara da cewa ita fa ba mai raba ta da mijinta, domin kuwa mijin ya mata abin da ba kowa ne zai iya mata shi ba. Sannan ta ƙara gode wa wannan 'yar ɗakin tata, wato Ladingo, inda ta ce gaskiya ba za ta taɓa mantawa da Ladingo ba. Sannan ta lissafo wani suna wanda ta ce Momi, inda ta ce wannan momin da ana zaɓenta a uwa ta biyu, to tabbas ita za ta zaɓa a uwa ta biyu, domin kuwa ta yi mata abin da ba kowa ne zai mata shi ba. Sannan kun ji cewa baban nan ya yi kace-kace da Rahama Sa'idu bayan ɓullar wani faifan bidiyo da inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato baban nan, inda ya fito yake alawadai da abin da Rahama Sa'idu ta yi wa gwamnatin jihar Kano, sannan ya ƙara ja mata kunne da ita ma kanta ta san ba ta yi daidai ba. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.